Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa kuma barkanmu da warhaka. A yau darasinmu na yau muna son za mu yi magana akan Kali basic process command. So idan na ce Kali basic process command, ina muku magana akan command ɗin da ake amfani da su yau da gobe wajen processing abubuwa akan terminal ɗinka. So da fari za mu kutsa cikin darasin namu a kai tsaye. Da zaran kun navigating kun zo kan terminal ɗinku a haka, kuna zuwa, command na farko da za mu fara da shi shine ps. Da zaran ka danna ps, ka danna enter, ps ɗin nan zai fito maka da active processes ɗin da kake running akan terminal ɗinka na Kali currently na yanzu. Sannan idan kuma kana son ka yi fito da abin nan memory map process ɗinka misali, ko kuma misali abubuwan da RAM ɗinka ya yi consuming a jikin Kali ɗinka, in kana son ka fito da shi, za ka sa process map, shine pmap kenan. Kana sa pmap ka danna enter, zai fito maka da su. So da zaran ya fito maka da shi, yanzu misali za ka ga ɗan small menu ya fito maka. Yanzu yana nuna maka option inda za ka yi amfani da shi. Yanzu pmap, yanzu nan option X shine extend, in za ka extend the memory ka. Option capital letter X kuma shine za ka show even more details, in kana son ka fito da details fiye da yadda ka gani yanzu. Sannan in ka sa pmap, ka sa option ɗaya daga cikin waɗannan options ɗin, sai ka sa PID. Da zaran ka sa PID, sai kuma ka sa PID number wanda kake so za ka yi amfani da shi. Yanzu misali ka ga abubuwan da shi wannan process ɗin da kake yi, abubuwan da ya maka consuming akan terminal ɗinka, ko in ce akan Kali machine ɗinka. So banda wannan kuma, idan kana son ka finding process ID, ka gane, related to telnet process ɗin da kake amfani da shi, why yanzu kafin ma mu shiga deep cikin wannan, zan so in muku bayani kan abin da ake kira telnet, amma ko da ke zan iya skipping wannan. Idan muka zo kan abin da ya shafi networking, sai in muku networking command, sai in muku bayani akan abin da ya shafi telnet, za ku fahimta na da kyau. So zan skipping wannan command ɗin a yanzu. So yanzu in kana so ka displaying kuma all running processes ɗinka, misali duka process ɗin da kake running akan Kali ɗinka, kana so ka displaying ɗinsu, sai ka danna top. Da zaran ka danna top ka ce enter, zai fito maka da duka processes ɗin da kake running akan menene yake da suna akan Kali ɗinka. Yanzu ka gani, kun gani a nan wurin akwai PID da kuma user. Wayannan ina running ɗin shi akan root, wannan kuma ina running ɗin shi akan normal privileges, shi kuma wannan akan root privilege nake running ɗin shi. Sa'an nan PR process numbers ɗin shi gashi nan, sa'an nan kuma NI, sa'an nan da virtual da kuma res resources da kuma SRH, SHR da kuma S da CPU consumption da kuma memory consumption da kuma time ɗin da aka yi running ɗin duka wayannan process ɗin, zai fito muku da shi kamar haka. So yanzu zan clearing screen ɗina yanzu, sabida idan na clearing screen ɗina, mu ga command na gaba. So command na gaba kuma da muke da shi a cikin list ɗin command ɗin da muke son mu tattauna akan process command na Kali shine command ɗin da in muna so mu bringing ɗin misali recent abubuwan. Yanzu kamar misali a ce ina da kamar wasu abubuwa da na minimizing ɗinsu, idan ina so zan fito da su su zo kan fore background ko kuma behind misali, su ne zan yi amfani da shi. Idan fore background ne zan fito da shi, kamar yanzu misali a ce yana baya, yanzu misali a ce yana baya, bari in ɗauko command ɗin da na saka yanzu, top ɗin nan. Ina ɗauko command ɗin da na saka yanzu, sai na buɗe sabon terminal yanzu. Ina buɗe sabon terminal yanzu, misali in ce ina son na fito da wannan command ɗin nan, misali FG zaka danna, shine fore background kenan, zaka fito da shi. Okay, no current fore background. Yanzu misali bari in dawo kan wannan, bari in dawo kan shi, Control T. Okay, in yi exiting, sai in fita, Control T, in buɗe sabon terminal. Idan na buɗe sabon terminal yanzu, da zarar na buɗe sabon terminal yanzu, ina buɗe sabon terminal, sorry, afwan, bari in clearing terminal ɗina yanzu. Ina clearing terminal ɗina yanzu, sai yanzu in danna FG. Ina danna FG yanzu, misali kun ga ya dawo min da command ɗin da na bari A baya shi na top kenan, kun ga ya dawo min da shi. So idan kuma ina son zan killing process ɗaya daga cikin wayannan process ɗin, ina son zan killing ɗinsu yanzu, kamar ban san wannan wani process bane yake running akai, ban sani bane, amma dai gashi nan yana under virtual ne, ga process ID ɗin shi 1065. Yanzu yana son zan killing wannan process ɗin yanzu. Bari mu buɗe sabon terminal saboda masu kallon su ga abin da nake nufi yanzu da kyau. So na buɗe sabon terminal yanzu, ga sabon terminal ina, ga wancan. Ina son zan abin nan killing process ɗin na 1065 yanzu. Da na sa kill proc, sai in sa sunan process ɗin. Yanzu a nan wurin ba sunan process a nan wurin, amma zan yi amfani da, ba mamaki, process ID kamar yadda ake a batch programming ko kuma a cikin darasin da muka nuna muku a baya. In sa kill, Ina sa kill, sai in bada process ɗin menene? 1065. Da zarar na bada 1065, sai in ce okay, mu gani. Yana buƙatar root privileges. So da na zo nan wurin, zan danna sudo, sai in sa in killing process ɗin, mu gani process ɗin ya fita kuwa. Kun ga process ɗin ya fita, amma da ya fita, okay, bai fita ba. Gashi yana tambaya na in sa password da Kali. So na sa password ɗina na Kali, amma kun ga ya starting ɗin virtual machine ɗina, saboda wannan process ɗin shi yake running akan virtual, shi yake running virtual machine ɗina. So dole zai fitar da ni yanzu akan virtual machine ɗin, ko ba haka ba? So misali kenan yadda ake killing process ɗin shine na nuna muku. Da zaran ka sa kill, ka sa wannan process ID ɗinka, kana sa process ID ɗinka, zai rufe maka shi. Sa'annan kuma idan kana son kai sending signal to a process, kamar misali kai sending signal akan process misali, shi ma akwai yanda ake yin shi. Za ka yi sending signal. Sa'annan kuma in ina so yanzu in dawo da wancan da yake kai yanzu, process ɗin da na running, in danna FG misali, na danna enter, babu current signal. Amma bari in danna top misali, ya dawo da shi. Yana dawowa da shi, sai in danna control Z in clearance, fito da sabon terminal, sannan in sake danna FG. Kun ga ya sake kawo min shi, yana sake kawo min shi yanzu. To a haka ake fito da menene sabon a dawo da command ɗin da aka yi running. Kamar misali in ce tsohon command ɗin da kai running a da, command ɗin da kai running, in kana son zaka dawo da shi, previous command ɗin kan kana son zaka dawo da shi, zaka danna wannan FG ɗin, zai ka dawo da shi for background, ya dawo gaba kenan, sai kai abin nan. Sa'annan in kana so zaka mai da shi baya, zaka danna BG, zaka yi resuming suspended jobs without bringing menene za ka yi abin nan. In ka danna BG, kana son zaka koma da su kenan baya. Yanzu kamar wannan, in na danna BG a phone, bari in abin nan, sai danna BG, zai suspending ɗinsu, za su koma baya. Kun gani? So BG yanzu ka ce plus continue top misali, zai abin nan. Kuma ka ce suspended signal misali, da shi ma za ku ga yadda ake abin nan. Yanzu na ce BG yanzu misali, kun gani, zai suspending din current abin nan ɗin da muke so. Amma ba sai ka danna BG ban, ka danna ma control Z ko kuma control C, za ka yi terminating ɗin process ɗin da kake running ko kuma command ɗin da kake running yanzu. Za ka yi abin nan ɗinsu, abin nan ɗin shi, me yake da suna, terminating wannan process ɗin yanzu. Sannan in ka danna FG yanzu, command na gaba da space N, ka danna shi, kana danna shi yanzu zai tambaye ka yana buƙatar menene. In a misali a ce akwai wanda kai running ɗin shi yanzu a kai yake kusa misali, shine yanzu tunda ba wanda ne running wannan command ɗin, FGN ba zai ba, command na FGN ba zai yi min ba a nan wurin, tunda ban yi amfani da shi ba. So yanzu in Allah ya kai mu networking command, zan muku bayani akan yadda ake finding process related to telnet, kuma zan zo zan muku yadda ake killing process, ko kuma ce ake sending signal na process tare da sunan shi. In Allah ya kai mu, insha Allah zan nuna muku yadda ake yin wa'annan in Allah ya yarda. So anan zan takaita wannan bidiyo da muke yi akan process basic commands na Kali Linux. Zan takaita su, sai in Allah ya kai mu bidiyo na gaba, insha Allah za mu yi magana kuma akan networking, za mu yi magana akan compression archives. Insha Allah zan nuna muku yadda ake compressing abubuwa, different types of compression method da muke da su, da zip da gzip da zlib da sauransu da rar, duk zan nuna muku yadda ake yin su akan Kali ɗinmu. Insha Allah za mu yi amfani da waɗannan files ɗin da suke saman desktop ko kuma folders ɗin nan, mu gwada yin testing compression archives ɗin da su insha Allah. A nan zan tsaya insha Allah. Ni ne naku, assalamu alaikum wa rahmatullah.